الله الرحمن الرحيم. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا.
Yayi ka san in
واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث الرسول بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نعبده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة عيننا محمد بن عبد الله بتبجيل الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى أدى إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna da godiya ga makagi mahalicci Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Qur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu haɗin mu albarka. Allah shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da sanrai. Haɗuwan mu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah ta'ala, marubucin wannan tafsiri Allah ya masa kuma da rahama da shi ya dukkan magabata masu imani. Mu da an raye, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi da su da neme dasa ya sa aljanna da su a makomman mu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna suta Ali Imran. Mun aje cikin wannan sura mai albarka aya ta 145. Da izinin mai duka a yau muna 14 ga watan tara, zama na 75 a wannan sura na 18. Za mu tashi aya ta 146. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana a cikin wannan aya mai albarka, annabawan Allah, Allah ya aiko su sun wa Allah aiki na fuskantar maƙiyan Allah, ba tsoro, ba ja da baya, ba raunana, ba kasawa. Da ya zaburar da wannan al'umma wannan aiki da Allah ya ba su mai mahimmanci na kira ga addinin Allah da fuskantar maƙiyan Allah na ciki da na gida na ɓoye, ma'ana munafukai da kafirai. Ka fuskanci kira ga wannan addinin Allah ba da tsoro ba da kuma da'awa da yaƙi a kansu. Allah ce wa ka ayyi min nabiyyin, annabawa da yawa waɗanda Allah ya aiko, qatala ma'ahur nabiyyun, waɗanda ya yaƙi suka yaƙi ga suka yaƙi tare da mabiyansu, Waɗanda suka wa tarbiyya ga sanin Allah. Waɗannan annabawan da mabiya ba su kasirin masu yawa. Wayannan mabiyan da annabawa, Allah ce wa ma wahanu, ba a samu rauni gare su ba, lima asabahum fi sabilillah, dan masibar ta taba su saboda Allah. Ya kuma su imanin wannan al'umma, an je yaƙin Uhudu an sha ba daɗi, kada wannan ya zama kasawa gare ku. Wa ma da'ufu, kuma ba su raunana ba, wa mastakanu, ba su ja da baya ba, gaba da gaba suka yi wajen fuskantar maƙiyan Allah, babu rauni babu kasawa. Wallahu yuhibbu sabirin, Allah yana son masu haƙuri. Kenan ma Allah yana son mu yi haƙuri don mu zama masoyansa. Allah ka sa mu cikin su. Mallaci hadha tasliyatul mu'minin, wannan ɗebe damuwa ta ga masu imani, ba ku ne farau ba a je kawa Allah aiki, Allah ya bari ya jarabe ku da masiba a karya ku ko a yi muku targaɗe. Wa hasal alal iqdam bihim, da kuma kwaɗaitar da masu imani su yi gaba gaba a wajen wa wannan aiki, wannan addinin Allah aiki. Wa fi'ilihim ka fi'ilihim, wa fa'ala ka fi'ilihim, su aikata kamar aikin na gabansu. Wa anna hadha amrun qad kana mutaqaddiman, domin wannan al'amari na da ya gabatu na mabiyan annabawan Allah su je wa Allah aiki, amma Allah ya bari a taɓa su don a gane mai gaskiyar imani da mara imani. Walam tazal sunnatullahi jariyatun bi zalika, kuma wannan shine sunnan Allah bata gusa ba, tana gudana da wannan na a taɓa na Allah a wajen aikin Allah. Allah ya ce wa ka ayyi min nabiyyin, annabawa da yawa, ai kan min nabiyyin, annabawa nawa ne, ai suna da yawa. Qatala ma'ahu rabbiyuna kathirun, suka yi yaƙi da jama'a su mabiya wa'in suka wa tarbiyya ga sanin Allah. Ai jama'atun kathirun, jama'a masu yawa na min atba'ihim, nabiyan annabawa, mabiyan annabawa, allazina qadara tabatum al-anbiya, qadar tarbiyahum anbiya bil iman, waɗanda annaba suka wa tarbiyya ta imani, wal a'malus salihah, da ayyuka na gari. To waɗannan mabiyan annabawan fa asabahum qatlun wa jurhin, ya same su an kashe wasu, wasu an yi musu miyaku a wajen wani kare wannan addinin Allah, wa gaida zalika, da wani wannan. Dukkan taɓa su da aka yi, Allah ce wa ma wahanu, ba su rauni ba, lima asabahum, don abin da ya taɓa su. Sun ci gaba da wa addinin Allah kariya don an taɓa su fi sabilillah a fagen Allah. Wa ma bi'ufu, ba su rauni ba, wa mastakanu, ba su ja da baya ba, suka ce to sun sake, su kaskantar da kansu ga arna. Ayo ma da'afu qulubuhum, zukatan wa'annan annabawa ba su nuna ba, wala wahanu abdanihim, jikinsu bai kasa ba su ji tsorata su ce an ji mu wane ko an karewa ne ko an ji mu wane shi bai yadda. Walasta kanu, kuma su sa suka kaskanta ga arna ba, zallu li aduhim, ba su miƙa wuya ga arna su kaskanta ba, suka bar arna su yadda suka ga dama. Bal sabaru wa sabatu, wa'annan an mabiyan tare da annabawansu sun yi juriya, suka yi haƙuri, wa shajja'u anfusahum, su karfa da zukatansu. Wa lihadha qala, don haka sai Allah ya ce mana waɗannan bayan Allah da suka wa wannan Allah, ai Allah irin wannan aiki, Allah yana son su. Kuma in kuna son Allah ya so ku, to ga aiki da za ku yi nawa Allah aiki. Sai Allah ya ce wallahu yuhibbul sabirin, Allah yana son masu haƙuri ga taɓa su a wajen awa Allah aiki. Da haka mu ma Allah yana kira mu ga juriya da haƙuri da mihina da muke samu na rayuwa ta kowane irin ɓangare Allah ya taɓe ka, ka yi haƙuri, ka yi juriya ga wannan addinin Allah. Ita ce sunnar Allah, a taɓe ka kanawa Allah aiki don an ƙarfin imaninka. Allah ya ba mu iko haƙuri. Allah yake cewa
وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا.
Na'am.
وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Wayannan mabiyan annabawan Allah da Allah yake jarrabawa, da suka samu jarrabawa sun dawo suna neman gafara Allah, cewa yana yiwa cikin waɗannan ayyukan Allah da suka yi akwai kurakuran suka yi, dalilin suna Allah ya ba da dama akan maƙiya suka taɓa su. Ashe ba wai zargin za ka yi Allah bai ba, don me Allah ya baka nasara ba, Allah mi ma.
Na'am.
Allah mi ni ma da ka ƙyale ni, Allah mi ni ma da ka bani da banda, Allah mi ni ma da ka bari arna kaza, Allah mi ni ma da arna suka ce suna akan mu. A'a, ka fara zargin kanka, akwai abin da kawwa Allah wanda ba daidai ba. Shi na yiwa ka taɓa Allah, ka sani ko baka sani ba, da kuskure ko da ganganci. Sai suka dawo suka koya mana yadda ya kamata mu yi. Mu a yau in kana ganin kamar tunda kana masallaci kullum sahiya, bai kamata ka shiga jarrabawa ba. Da haka in an jarraba ka sai ga cewa to wai kai mi kawa Allah.
Da ma ka bari.
Har kana ganin ka to lahi sai ka faɗi Allah nawa lahi ne haka mai. In an tara ma lahin ɗaya rana aka kama haka na ma fita. Allah ta'ala ya samu gane. Allah ya ce wa ma kana laqawlahum, zancen wa'annan al'ummar ba su kasance ba, illa an qalu, sai suka ce rabbana ighfir lana dhunubana, ya Allah ka gafarta mana zunubanmu, Allah ka gafarta mana, kuma wa israfina fi amrina, Allah sakacinmu da faifayewanmu da wuce wurinmu ga al'amarinmu, ya Allah kai mana gafara. Saboda tabban dan adam Allah na cewa ka yi, ko da ka zabu da kila ba san da aka ce an ka so ka zabara ba, wani ma zaman sa zashi dinkis kamar ba a ce eh ba. Da sauran kurakuran da muka aikatawa a wajen wa Allah da'a, wa thabbit aqdamana, a wannan aiki da muka fuskanta nawa Allah aiki, Allah ka kiyaye dugadugan mu akai. Wansurna alal qawmil kafirin, kuma kai bayan kai kankan da kai ga Allah, ka nemi Allah ya taimake ka. Ba dole ne ba don kana na Allah ya baka nasara.
Na'am.
Don haka sai ka sake dawowa ka roƙi fadanci ga Allah, Allah ya taimake ka, Allah ka taimake mu baki ɗaya. Summa zakara ta'ala qauluhum, sannan Allah ya ambata mana zancen waɗannan masu imanin na jiya, wastinsaruhum li rabbihim, da neman taimakon su ga ubangijinsu. Fa qala, Allah yake cewa ma kana qauluhum, abin da sajjan su bai kasance ba, fi tilkal mawadin asiba, a cikin waɗannan wurare masu wuya, illa an qalu, sai ce sun kai rabbana ighfir lana dhunubana, ya Allah ka gafarta mana zunubanmu, wa israfina fi amrina, da sakacinmu da wuce wurinmu ga al'amarinmu. Wal israfu huwa mujawazatul had, shine wuce wurin da Allah ce ka tsaya, fi ma harrama, ga abin da ya haramta maka, ko sakaci ba kai abin da ya dace ba. Alimu anna dhunuba, sun san zunubai, wa israfa da wuce wuri, min a'zamil asbabil khuzlan, yana daga cikin dalilan abin da ka kawo tabewa ga bawa. Da zarar kana Allah ya baka umarni kai kuskure ka tara zunubai, to kai ka tsammani cewa aiki da zaka ka samu nasara. In kana son ka fuskanci nasara ga Allah, rungumi Allah 100% dukkan abin da ka san kuskure na aje shi. Dan yana ga mu kullum Allah dai ka sauwaka.
Sosai.
Ta lallabiya da kurakurai da ganganci sun yi mana yawa, sai ya samu ga mu nan kullum cikin jarrabawa. Kuma kana ta addu'a Allah ya aza maka kahin ranga, kahin ranga baka bambanta kai da su sai illa qalilan. Shiga masallaci ɗaya bambancin ku da kai da kahirai, amma akhlaqu da ɗabi'u na mu'amala da halaye da kai da arne babu ko guda. Har ma kulle kulle muna hacci wani bai sai ka iske musulmin sun yi ƙwarewa ga yadda aka kunta wasu bayan Allah.
Na'am.
Allah ka sauƙa mana. Yanzu da in ka ga ofis da ta mai imani da ta mara imani ba ha gane gata, da ta ahlus sunna da ta dan bid'a ba ha gane ta kowa, da ta duwa da duk an game. Haraka ofis da haraka siyasa da haraka wa ga masallaci ɗaya ka gane cewa wanga ahlus sunna na, wanga dan kaza ne, wanga dan kaza ne, wanga musulmi ne ya yi masallaci, wanga kirista na ya coci. Amma ina karantarwar addinin a aikace? Babu ita.
Na'am.
Allah ta'ala ya sa mu gane. Kaga ma wani musulmi da ya hau duk bala'in da ba a taɓa aikawa wa Najeriya ya kawo mana shi ce ya cire subsidy ko ofis bai shiga ba. Dan ɗaya ku gane cewa ba su ba musulunci a ɓangaren su ba, kuma ba shi a gaba gare su ba. Allah ka shirya da mu. Wa anna takhalla minha min asbab an-nasr, qawatuwa shi kuma da wa Allah da'a yana daga cikin dalilan ba da nasara. Duk lokacin da bawa yayi hiyohinta ya bar saba ma Allah, ya bar wuce wuri ga al'amari ne, to Allah zai taimake ga al'amarinsa.
Na'am.
Fasalu rabbahum, sun riƙi ubangiji su magfiratahu, samun gafara ga zunubansu. Summa innahum, sannan kuma suwa lam yatakallu ala ma bazalu min juhudihim bihi, basu dogara ba ga abin da suka bayar na ƙoƙarin su. Kar ka kai hito kuna da shiri, kuna da yawa, kuna da magoya baya, kuna da faɗa. A'a, roƙi nasara daga Allah.
Yana daga cikin wani bi abin da ka ruɗa ɗan siyasa, in ya ga an taru gida ne, ya ga kowa ya taru, in ya kama cika baki sai ya ga cewa kamar ba a faɗuwa. A'a, roƙi nasara daga wa? Daga Allah. Sai Allah ya baka nasara. Allah ka taimake mu. Suka roƙi Allah, duk da suka dogara ga Allah, su dogara ga ƙarfin su ba. Min sabri na Allah ya ba su hankuri. Bal itamaddu ala Allah, su sun dogara ga Allah. Wa sa'aluhu, suka roƙi Allah an yusibu an yusabbita aqdamuhum, ya tabbatar da dugadugan su inda mulaqatul a'da'il kafirin, a lokacin da ana haɗuwa da maƙiyan Allah kafirai. Allah kar ka samu ja da baya, kar ka samu turjiya, kar ka samu ji tsoro, kar ka samu na faɗuwar gaba, kar ka samu na duk wani abin da ba ci gaba zamani ga aikin gaba. Wa an yansuruhum alaihim, Allah ka taimake su akan maƙiyansu. Wa jama'u baina sabri wa tarkil adli diddihi, kuma suka hada haƙuri da barin kishiyarsa. Menene tsoro? Dama mai tsoro ko komi an ci shi, da ka tsorata an ci nasara gare ka. To suna son kada Allah ya kawo musu tsoro a cikin su. Wa tawbatu wastighfar, kuma suka dawo suna tuba ga Allah ga kurakuransu da istighfari. Wasu nasara bi rabbihim, da neman taimako ga ubangijinsu. La jarama anna Allah nasarahum, kuma wannan tabbar babu wani jayayya, Allah ya taimaki wannan bayan Allah. Wa ja'ala lahum aqibatu fid dunya wal akhirah, Allah ya musu kyakkyawan ƙarshe duniya su da lahirar su. Allah kai mana ita. Wa li hadha qala, don haka sai Allah ke cewa:
فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana yadda waɗannan bayan Allah suka ba Allah rayuwarsu da kuma himmarsu ga da kuma roƙon Allah da suka yi ga ba su nasara. To kuma Allah ya cika musu burinsu, kuma Allah ya biya su duniya, ya biya su lahira. A duniya Allah ya ba su abin da suka so, sun kau da kafirci, sun tabbatar da addinin Allah. Kuma a lahira su Allah ya musu tabbaci gida mai kyawu na ni'ima na gida aljanna. Allah ka ba mu suwa. Allah ya ce fa atahum Allahu thawabad dunya, Allah ya ba su kyakkyawar sakayya a nan duniya. An ba su ƙarfi, an ba su iko, suka waye gari musulunci suke tafiya a doron ƙasa. Suka waye gari su ne shugabanni, su ne gwamnoni, suke faɗa a jiya. Duk wannan abin da an ka ba su duniya na mulki da ƙarfin ikon da an ka ba su, komi ba a yi ba. Karka ce to ai an biya su wahalar su, irin wahalar ɗan siyasa. Ka yi an baka kwamishina ko an baka wata kwangila, sai a ce an biya ka aiko. To wanga da aka ba su a nan duniya na ba su mukamai da ba su gwamnoni da ba su shugabanci da ba su manyan wurare, duka wannan ba biya ba ne. Allah kawai ya ba su nasu wakilce shi dai a wajen zata da hukumce-hukumcen Allah a duniya, kuma shi ma bautar Allah ce. Allah ya ce wa husna sawabul akhirah, kyakkyawar sakamako yana lahira wanda Allah zai biyan su da samun babban rabo da babban gida, shine gidan aljanna. Allah ka ba mu shiya. Sai Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyauta ayyukansu, masu kyautatawa tsakaninsu da Allah, kuma masu kyautatawa ga bayan Allah. Domin shi kyautatawa ba ta tsaye kawai ka kyautatawa ba, in kana sallah kamar an gawata cat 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 an ga sallah mai imani. Na gani in ka zo masallatai mun kaga ahlu suna alhamdulillah mun iya sallah, ga karatu, ga ruku'i, ga kaza, ga kaza, ga kaza, amma ba ka gane ina muke sai wajen kyauta bayan Allah. In ka ɗauko wani shawara ta ƙuntata ma bayan Allah, ko fir'auna bai santa ba sai gare ka. Allah ka sauƙa mana. Allah ta'ala ce fa atahumullahu sawabar duniya, Allah ya ba su nasara sakayyar duniya bin nasari. Na farko dai Allah ya taimake su sun ci nasara. Wa zuhur, suka ribanta, suka rinjaye maƙiyansu. Allah ka ba mu nasara akan haka. Wal ganimatu, kuma suka samu ganima a nan duniya. Wa husnul sawabil akhirah, kuma ya ba su kyakkyawar sakamako na lahira. Wa huwa al-fawz bi ridahu bi rida rabbihim, shine ribanta da samun babban rabo na da Allah. Babu wani abin da ba ka faɗa kamar samun yadda Allah. Wa na'imul muqim, da samun ni'ima tsayayya wadda ba ta yankewa. Ni'imar duniya ba ta da tabbaci. Allazi qad salama min jami'il munkadat, wa suka mika dukkan dubarunsu da kadawainiyarsu ga Allah, sai Allah ya musu wannan shi kuma. Wa ma zaka, wannan abin da ya faru gare su bai faru ba illa annahum ahsanu lahul a'mala, sun kyautata ayyuka ga Allah. Da za su wa Allah aikin nan da gaske suka yi, babu shirka, Ba riya, ba munafuci, babu to jama'a mu dai zamana aikin ga zama dole in baka tai ba a ce ma kahiri. A'a, da gaske aka ce awa Allah aiki da manufa ta ƙwarai, fa jazahu min bi ahsani jaza. Don haka sai Allah ya saka ka musu nafi kyakkyawan sakamako. Allah ka samu ma isi don ka. Wali hadha qala, don haka Allah ce wallahu yuhibbul muhsinin. Wa'annan bayan Allah sun kyautata mu Allah aiki da kyakkyawan niyya, shi ko Allah yana son bayan da kayan aiki dan sa da kyakkyawan niyya. Fi ibadatil khaliqi, wa'anda ke yin bauta Allah da gaskiya. Annabi ya gaya mana menene ihsani ga Allah, ya ce anta abudallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bauta mu Allah ka ce ga ka ga Allah, ko ba ganin Allah ka san Allah na ganin ka. Allah ka ba mu iko haka. To kuma ka bayan suka tawar mu'amalatul khalqi, suka kyautata ga mu'amala suka halittu, ba cuta, ba yaudara, ba cin amana, ba zamba, ba daɗin baki. Irin bakin bakin ga ku yi hankuri yan siyasa, dole a haɗe ta haɗin ku. Irin bakin bakin ɗan siyasa a ce an kashe miliyan 200, amma ko 100 ba ko 50 ba kashe ba. Ina sun kai sauƙi in an ka buɗa ma ayyukan da an kai duk ƙarya ne. To wannan shine a'a, su ba su yi haka ba, suna kyauta ma bayan Allah. In suka ce ma sun kashe naira naira ta mutu na kuma inda ya dace a kashe ta, ko ba a kyauta ma bayan Allah ba abin da bai dace ba. Ai ga abin da mutane ke so amma ana ba su abin da ba shi suka so ba. Wai yanzu an ce a raba mana kuɗi ko aimi ko aimi, jama'a shi muka so, wallahi subsidy muka so. Shi bayan Allah ka so ƙasar ga da an ce subsidy a tallafin kowa mun samu, wannan zai kai ga kowa. Amma wanga tallafi da an ka ba gwamnoni, wa san go gwamna, wa ganin gwamna, mutum nawa zai ganin gwamna? Sai dai nasu sai su ƙara maka su ƙarfi kenan. Kaga sun ƙara mana nisa kenan. Mu an ƙara danna talaka wanda da 500 ta isa ce hone, yanzu ya bi 1,500, ko babu 1,500 ɗin ga. Amma shi gwamna da in ana ba shi allocation na biliyan 5, yanzu biliyan 15 aka ba shi. Wa an ƙara ma ƙarfi? Gwamna an ƙara ma ƙarfi da mutanen shi. Don haka wannan a ce wai za a raba kuɗi ba shi adadi ba. Mu abin da muka so a cire tallahin mai, a mai tallahin mai, tunda dai kuɗin gaba na gidanku na ba, na gwamnati na ba mu da abin da gwamnati kai mana in ba tallahin gaba. Ba ta ba mu lahiya, ba ta ba mu komi, ba ta ba mu ilimi, ba ta ba mu komi, haɗa tsaro ta an shi abinta ba ta ba mu. Kuma ɗan tallahin ga da ya rage kuma ta cire. Tallaka bane ya cika, Allah ka kawo mana agaji da gare ka. To su bayan Allah masu kyauta ma bayan Allah, ka kyautata ma bayan Allah kyakkyawan mu'amala, ba ƙarya, ba zamba, ba munafuci, ba sharri ko wani iri. Allah ka samu cikin su. Wa min ihsan, shina daga cikin gaggautawa anya fa'ala inda al-jihad al-a'da, mutum ya aikata lokacin da kusa makiya, ka fi ili haula al-mu'minina, irin aikin waɗanda bayan Allah yadda suka aikata wannan jihadin nasu da kyakkyawar niyya kuma dan Allah kawai, ba dan su samu mukami ba, ba dan su samu matsayi ba, babu sharaɗin in aka ƙara ni mi za a yi mini, babu sharaɗin to in ni mutu ƴaƴa na fa. Sun je kawai addinin Allah ya ci nasara. In dai addinin Allah ya ci nasara, sun san ƴaƴansu ba za su walakanta ba. In dai addinin Allah ya ci nasara, ko su mutu su yi hasara ba. Wannan da haka suka ce wannan addini babu tunanin wani mukami. Dai na gayye Fir'auna ta sa a magayyar Annabi Musa. Da Musa yana aiki shi dan baɗin lahira, shi bai ce mu Allah to in ta mi Allah rata ba. Amma ƴan sihirin Musa na suka Fir'auna sai suka ce to mi an matsayin mu muku, mi yayi matsayin mu in an ka ci nasara? Saboda su ba Allah aka wa aiki ba, duniya na aka wa aiki. Shi aiki dan siyasa, shi galibi yana aiki da mi zai samu. Da ma an ka ci ga an sati uku ba baya muƙami ya har tsuki ba mu tuka mota an bar mu ha ba tsara ka je ba gama ƙara muƙami ba ta kwan ya hankuri sa ka aka yi motar a tai da kaya alihun gwamnati yawa gare. Amma dai saboda ba ran Allah an kai ba, da aikin Allah na kana tunanin za a baka, ba ruwanka an ji nasara ko to kai an baka. Amma saboda kowa ya tai da ta hajjika, ka ji wani mashi kwanuka da ƙara ya ce ya kashe miliyan 300, an hana mai ko kwamishina ko na banzana, kuma har da SA an ce sun hana mai ko dama na ce ya daidai. A to wanda kashe miliyan 300 a baya mukami, kana ganin an baya mukami miza shi riba sai ya cire miliyan 900 so tara ma Eh? Ah, ina magana ajiye komai an kai sai ya cire na takwan. Allah ta'ala ya samu gane. Allah ya ce,
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردونكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. بل الله مولاكم وهو خير الناصرين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake kira ga masu imani da jan kunnensu. Wannan gidan duniya da Allah ya haɗa mu zama da mu da arna. Arna kullum sahiya kutungwila da sharri da suke yi gare ku da munafikai, su raba ku da wannan alkhairi mafi girma, ni'imar addinin musulunci. Shine gurin su, shine manufarsu. Don haka Allah yake jan kunnen ku, ya ku masu imani, idan kuna sakaci kuna sauraron maganar su, to za su ƙoƙarin su mai da ku inda kuka fice, su mai da ku arnan nan. Ku jibinci Allah, Allah shine majibincin ku, zai muku maganin kowace matsala. Allah ka ba mu yin kuma gare ka. Allah ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku taron masu imani, in tudi'ul ladzina kafaru, idan kuna da'a ga wayannan da aka kafirai, Yahudu da Nasara da sauran dukkan nau'ukan kafirai da munafikai wayanda ke tarayya a cikin ku, suna sharri da kuwa, su san asirin ku don su faɗa musulmai, kafirai. To wayannan duk garken kafirci na, idan ku ne musu da'a ku saurare su, yaruddukum ala aqabikum, za su mai da ku ta bayan ku. Kuna masu imani ku koma arna. Sallar ka bata amfana ba, azumin ka bai amfana ba, aikin da kake a rayuwarka na imani ƙarya ne. Saboda mi? Ka yi da'a ga sauraron marasa imani. Fatan qalabu, sai ku koma khasirin, kuna masu hasara. To menene mafita ga kare ka ya mai imani? Sai ce balallahu maulakum. Ku da Allah ku tsaya ku jiya, Allah shine majibincin ku. Me kuka buɗa ga Allah wanda bai yi muku? Me kine ne Allah gatanci bai muku ba? Wace ni'ima ta yi kamar wadda ni'imar da Allah ya baku? Ba wata ni'ima kamar wannan addini. Duk abin da ka samu in baka da addini tsiya ne, bala'i ne. Kuma duk abin da ka rasa in dai kana riƙe da wannan addini arziki na. Allah ka azurta mu daga wannan addini. Wa huwa khairun nasirin. Allah shine mafi shehicin masu taimako. Wa hadha nahyi min Allah lil mu'minin. Wannan hani na daga Allah ga masu imani an yadi'ul kafirin, na kar su yi da'a ga kafirai. Min al munafiqina wal mushrikin, kafiran nan munafiqai na kuma mushrikai. Fa innahum, don ko su, idza da'ahum, in kun yi musu da'a, lam yaraddu lahum illa sharran, ba su komi gare ku in ba sharri ba. Wa hum qasduhum radduhum ila al-kufri, abinda amanuhar kafirai zuwa gare ku, mayar da ku cikin arnancin ku kuma kafiran ku. Allazi aqibatihi, wanda shi ko ƙarshen kafirci abinda a ƙarshe ne khaybatun, tabewa, wa khusran, da hasara da nadama. Allah shi kare mu. Summa khabara, sannan Allah ya bada labari annahu huwal maulahum, ya kuma su imani Allah a majibintansu, wa nasiruhum, kuma Allah shine majibincin ku. Fihi ikhbarun lahum bidhalika, a cikin wannan Allah yana bada labari da zaman Allah majibincin masu imani. Wa bi isharatin bi annahu yatawalli umuruhum, da ya ishara ga cewa Allah shine majibincin al'amarin masu imani, bilidufi da tausayansa, wa yasihim, yana kare su min anwa'i shurur, daga dukkan nau'ukan sharruka wa'anda arna ka nuhin su da su sun sani ko sani ba. Wa fi dumni zalika, daga cikin abinda an dunkule cikin wannan aya, hasallahu, akwai zaburawa ga masu imani, ittikadhihi wahdahu, ku riki Allah kenan shi kadai. Tunda Allah ya yi muku komai kuma ya ishe ku kuma shine majibincin ku, to ku riki Allah na shi kadai, waliyan wa nasiran. Ku riki Allah majibincin ku, shine abin rukon ku, shine abin taimakon ku. Min duni kulli ahadin, kar ku nemi buɗar taimakon kowa in ba na Allah na ba. Allah ka taimake mu da kanka. Allah ya ce,
سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين.
Sanda Allah tabaraka wa ta'ala yake tabbata masu imani ta masu tare da Allah kuma Allah zai taimakon su.
Sai Allah yake gaya mu da suke tsakaninsu da Allah, babu aminci, babu zama lahiya, babu kwanciyar hankali, babu daɗin rayuwa. Haka za a rayu a duniya hirgice kamar ɓatattar akuya, kuma a je ka lahira a sha mahaukacin kashi. Allah ka tsare mu da munan makoma. Allah ce sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba, da sanu za mu jefa tsoro ga zukatan kafirai. Kafiran Allah, Allah bai sa mai natsuwa da kwanciyar hankali. Duk inda kafiri yake bai da cikin daɗin rai, bai cikin kwanciyar hankali, bai cikin natsuwa, bai cikin daɗin abin da ka daɗa mai rai. In abu ya samu Allah ba ya sami albarka. Sai ka gane da biliyoyin kuɗi, amma kuma ana rayuwar walakanta. Ka gane ɗan gidan da kake tambaɗe rabaɗe, kai yanzu ba ka shiga irin wannan gida. In so ya ta waye a dan ƙara ma zazahe da kai da yanka kowa sai ya ci ya ƙoshi. Shi ko sa ta waye a biɗi garin kwaki da kuli-kuli ko gyaɗa, a barbaɗa mai yara ana sha a ololo ololo. Ina jin daɗi. Dan Allah wa mai arziki wanda ya ce ƙoshi. Allah ta'ala ya samu gane. Allah ce nan duniya za mu saka musu tsoro da rashin natsuwa da rashin kwanciyar hankali. Me ya kawo musu wannan? Bima ashraku billahi ma lam yunzil bihi sultana. Allah zai musu wannan ne na sa musu tsoron rashin natsuwa dan sun wa Allah shirka abin da Allah bai saukar da dalili da hujja akai ba. Ba inda Allah ce yadda da a riƙi wani abun bauta wanda ba Allah ba. Ba inda Allah ya ce hina da ɗa ko mata. Ba inda Allah ya ce a bauta ma wani tare da Allah, shi kaɗai ya yi kira a bauta mai. Don haka duk inda kahiri yake, wannan abin da yawa Allah shi yasa Allah cire mai kwanciyar hankali da natsuwa. Duk wannan abin da ya samu na duniya da rashin daɗin rai bai isa ba, daɗi na ya samu. Allah ce wa ma'awahun naru, makoma ta wuta, Allah shi kare mu. Wa bi'sal masawal zalimin, shi da makoma azzalimai wanda ya ƙara wannan ɓareraya irin wannan rayuwa. Yanzu kana son zuwa Onitsha ya gagare ka, sai ka shekara 3 ka yi tare asusu kuma da wahala da katahi, ba daɗin rayuwa ba, kuma ka tai lahira jahannama direct. Ai ka san ai mugun mu ya makoma mu ko mun ci bana duniya an wahalshe mu, in mun tai lahira za a biya mu da mai subsidy da wane ne da duk wani mai haƙƙin da ya zalunce mu, tun daga kansila har shugaban ƙasa, ba wanda Allah zai ƙyale sai ya ciro mana haƙƙin mu ya babu. A tara mana lada niƙishi. Kai 'yan Najeriya, in dai kana da imani duk aljanna mun kai. In dai muna da imani ɗan Najeriya duk aljanna yayi. Zaluncin gwamna ɗaya an ka ce a cire zaluncin gwamna guda, a biya ka abin da an ka zalunce ka, na hana ma lahiya, na hana ma ilimi, na hana ma, na hana ma, na hana ma ruwan sha, a shi kaɗai na shekara guda, wallahi in ka ga abin da an ka tara ma sai ka ce duk ai ta zaluncin ga. Kuma wallahi tallahi balle sauran ƴan ƙananan azalimai ga sunan kala kala. In an kama ɓanɓaro ma ana jibgawa, waɗanga na ɓangaren ruwa na, waɗanga na ɓangaren lahiya, wanga ilimi da an ka hana ku tahi, an kore ku makaranta, an ƙara mata kuɗi, wanga kaza ne, wanga kaza ne, wanga kaza ne, wanga kaza ne. Ɗibga ma lada ɗaya kai ana ɗubu ma, in ta ƙare a kama ɗiba zunubinka ana zuba mishi. Ai sai kaga cewa mu zaluncin da an kai mana da sauƙi. To irin mu muna da fata mai kyawu don zaluncin mu in mun ka tai lahira biyan mu za a yi. To arne fa an zalunta, an hana mai ruwa, an hana mai lahiya, yadda kan wahala ya wahala, yadda kan gaba ne ya gaba ne, kai jarka shi jarka, kai yawo shi yawo, kai yunwa shi yunwa, kai wahala shi wahala, kai rashin lahiya shi lahiya, kuma a tai lahira babu abin da za a bashi. Allah ka ba mu aljannar ga. Allah ka shirya da muwa. Allah ya ce wa min wilayatihi wa nasrihi lahum, daga cikin taimakon Allah da hikawa masu imani da makonsu, annahu wa adahum an sayulqi fi qulubil a'daihim ru'ba min al-kafirina. Allah ya yi alƙawali zai jefa tsoro a cikin zukatan maƙiyanku, su ne kafirai. Idan maƙiyanka na tsoronka tun daga na kashi nasara. To Allah ya ce kafirai duk inda suke ku riƙe ɗaya addini da gaske. Wallahi barin addini mun kai da wasa. Jiya kakanninmu da iyayenmu sanda ana wanga musulunci da gaske babu kisa da munafuci. Arne bai isa ma ya tsaya da sun ga da arne ya ga su gudu ya kai. Arne ma gudu ya kai, ba magana wai a tsaya magana shi ba, wai kaga arne yanzu na cewa wai a lalace ya kama mu, wallahi mun bar addinin Allah da gaske.
Muna addinin Allah rasamiyan na a karanta cikin littafi a bar shi nan, amma a halayenmu da ɗabi'unmu da ayyukanmu ba addinin. Ko yau muka koma mu ruhinmu na addini, riko da addinin Allah da gaske, arne bai sami gaba gaba da shi ba. Tsoron ka ji. Wata rana na shiga abin ga kemis ɗin wani arne, sai ni bar ta zuba, sai shigo da gudu, ya ce abin nan naku, abin nan naku, abin nan naku, don Allah ka ɗauke min shi. Na ce an ka ce abin nan naku, abin nan naku, don Allah ka ɗauke min shi. Na ce mene ne ya ta kuwa ba gane ba. Abin nan naku, abin nan naku, don Allah ka ɗauke min shi. Ta zuba kawai ta hirgita da shi ya. Saboda mi shi ya ɗauki wallahi da ya gane ka da kamar ba mai na a gaban ka. Tsoron gare bai da kwanciyar hankali, bai da natsuwa, ban za ta kore shi. Sai da mun ka ce an ka ɗauke, an ga ta za ta masa, sai ce he gashi nan, gashi nan, aka ɗauke mishi. Allah ka sauƙa mana. Don haka mu riƙe addini riƙo na gaskiya, arne shi ka gudu da kai da ya gane ka. Amma ina ka yi zalunci, arne zalunci, an waye gari ma matansu kuka buɗa, ku yi zina da ɗiyansu, ku yi zina da ƙannansu, ku ba su ƙofa, sun riga sun gano ku da suna son matsayi gare ku, ɗiyan ku ɗiya suka turo muku, ta ɗora buga muku minta da rawar nanna, sai ka ce kai ka har ka ce ok, mi ki ka so no science ɗan iska, ka cuci addinin Allah. Da ka tsaya inda Allah ya ka, wallahi annabi sai ya zo kan gaba. To sai ga yanzu duk mafi yawan manyan mu waye fiye din su, sai ga wata irin katanya mace idanu kamar mujiya kulu kulu da ɗan ƙasa ma fa da ɗan wando bakin nan, wai bai yadda ya sa PA ne musulmi ɗan uwa ne ba, wai in ya san sirri ne ba ka da sirrin ƙwarai. To tun da ka sirrin ƙwarai sai ka ruwa ruwa ba. Mai alheri yana gudun a san shi abin da aikatawa, amma tun da ba ka da alheri, ba ka da niyyar alheri, ba ka aikata alheri, ba ka tare da alheri, ba ka saka kawo na kusa gare ka mutumin kirki. Allah ka sauka mana, Allah ka shaida mutanenmu. Wa huwa al-khawf al-azim, shine Allah ya saka musu tsoro mai girma, allazi yamna'uhum min kathirin min maqasidihim, wanda wannan tsoron ka hana musu mafi yawan manufarsu. Wa qad fa'ala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya aikata hakan ga, wa zalika anna al-mushrikeena, wannan ko dan mushrikai ba'da man sadafu min qatl Uhud, bayan an koma yaƙin Uhud, tashawaru fihim bainahum, suka ɗora shawara tsakaninsu, wa qalu, suka ce kaifa nasarfu ba'da ma qatalna minhum man qatalna wa hazamnahum, ya za mu koma bayan mun kashe na kashewa cikin su, mun kama na ba walamma salahum, amma ba mu samu cin samu tuɓe su gaba ɗaya ba. Wa huwa bidhalika fa alqallahu fi qulubihim ru'ba. Arna na cikin wannan shawara sun ga sun karya masu imani, sun tarwatsa su alaƙin da aka samu jarabawa yaƙin Hudu. Sai suka ga cewa to abin da hima yanzu ya za a yi a tuɓe garin Madina ma ya babu shi, an kore kowa musulmi. Suna cikin waga shawara Allah ya hirgita su, sai tsoro ya kama su, sai ga su daga baya sun koma suka gudu da kansu kuma. Wa alqallahu fi qulubihim ru'ba, Allah ya jefa tsoro a cikin zukatansu. Wa sarafu kha'ibin, suka juya suna tababi. Wala shakka anna hadha, wannan ko yana babu shakku yi haka min a'azamin nasari, Allah ya sa tsoro ga makiyanka yana daga cikin mafi girman nasara. Li'annahu qad taqaddama anna nasara Allah li ibadihi almu'minin, dan ya gabata cewa taimakon Allah gaba su masu imani la kharuju an ahadin min amrayni, bai fita sai an samu abubuwa guda biyu. In ka ga Allah ya baka nasara ga aikinka to ka cika ayyuka guda biyu, in ka taɓe kuma a wajen suna sun maza in ma an ya kaza ɗarfa min mimman kafaru, Allah yana ba da nasara na ko dai ya tuɓe arnanci ga duniya, ya sa ku rusa arnanci ku karwatsa shi, aw ya katafin fa yanqalabu kha'ibin, ko su koma suna tababi. Wa hadha min thani, wannan yana daga cikin abu na biyu. Thumma zakara sababul mujib li iqa'il ru'b, sannan Allah ya ambata mana dalilan da aka sa arna su samu tsoro fi qulubil kafirin, ga zukatan kafirai. Fa qala Allah ce bima ashraku billahi ma lam yunzil bihi sultana. Allah yana saka tsoro na da damuwa da rashin kwanciyar hankali ga arna don saka ma Allah shirka ga abin da Allah bai saka da hujja ba. Hadha bi sababin ma mattakhadhu min dunihi, wannan dalilin samun tsoro don rukun wani Allah da suka yi min andadil wa asnam, Sun riƙan ma Allah kishiya, suna son wani son Allah, suna yadda da wani da yadda da Allah, suna da'a ga wani irin da'a da suka wa Allah. Wal asnama, da riƙon gumaka, allati ittakhadhuha ala hasbi ahwa'ihim, gumaka da suka riƙa gwargwadon son ransu, allolinsu, wa idaratul fasida, da manusu batata, min gairi hujjatin wala burhan, suna riƙon wa'annan abubuwa na ba hujja ba dalili. Wan qada'u min wilayatil wahid rahman, suka yanke alaƙa su da waliyantaka tsakanin Allah makaɗaici mu rahama. Wa min thumma kana al mushriku mar'uban min al mu'minin, daga nan na Allah ya saka ma kahiri tsoro ga masu imani. Da kahiri ya ga mai imani, Allah yana jikita mai tsoro. Wala ya tamadu ala rukunin wasiqin, kahiri bai iya tsayuwa ga wani ginshiki mai ƙarfi. Walaysa lahu malja'un inda kullin shiddatul wadiqin, kahiri bai da wata malaba da wurin jingina a wajen dukkan tsoro da kuncin rayuwa. Wa hadha halihi fi dunya, amma wannan fa duk abin da ka jiya an ce yana cikin hirgita a duniya ne kawai, ba shine biyan ba. Wa amma fil akhirati, amma a lahira, fa ashaddu wa azam, firgita da tashin hankalin ya tsanani, ya girma. Wali hadha qala, don haka Allah ce wa ma'awahumun naru, makomar arna a wuta, mustaqirruhum, nan ne matabbatarsu, alladhi ya'awuhu ilaihi, wa suka taruwa zuwa gare sa, wa laysa lahum anhu khurujun, babu dama fita ga wannan mashiga nasu. Wa bi'sal masawaz zalimin, shirin da makoman azalimai, Allah shi kare mu gare ta. Bisabi zulmihim wa adwanihim, Allah ya ba su wannan sakayya na dalilin zalunci su da wucewar su. Sarat naru maswahum, sai wuta ta kasance dace a matabbatar su. Allah shi kare mu. Allah ya ce:
ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون.
Na'am.
منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة، ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana abin da ya faru yaƙin Uhudu na kariyar masu imani. Dalilan wannan saba ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Libi sahaban Annabi, su da'a su ga Annabi, kuskure guda suka yi na saba ma Annabi akan al'amarin jihadi. Allah bai ba su lamani ba sai da Allah ya kama su jarraba wannan lokaci. Mu saban Annabi nawa mun kai? Wani ma bai da abin ki in ba suna Annabi ba. Bai da abin tsalguwa sai suna Annabi. Allah ka sauka, kuma nan shi mai imani na. Allah ka sauka mana. To sai Allah ya jarraba masu imani a wannan yaƙi, wasu ba suna Annabi guda. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam an ta yaƙin Uhudu, wanda arna sun kawo musulmi yaƙi, sun yi gayya sama da mutum 1000 sun zo a Madina, a Makka, sama 2000 sun zo a Makka, daga Makka sun zo Madina. Ko da Annabi ya samu labari sun kawo kusa ga Makka, a Madina. Don haka Annabi ya shirya tawaga bayan shawarwari, kaka za a yi a tsaya har su shigo ko kaka. A ƙarshe dai aka kai matsaya a fita a tarbe su. Da aka je dutsen Hudu, sai Annabi yake ba da shawara, akwai wani dutse da aka cewa dutse abin nan Ruman. Wasu aka zaɓi zaratan abin nan sojoji, aka ce su hau wannan dutse su tsaya a kai ne. Idan rundunar arna ta shigo tsakanin Uhud da wannan dutse, su can sama suna can suna halbin su, kuna suna ana ba ta kashi da su musulmi. Kuma Annabi ce kada su sauko, an ci nasara ko an ci nasara kan musulmi, su tsayen su nan. To gaggawa da abin da kaka so, wasu suka manta da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayan an ce yaƙi ya fara nasara, musulmi sun fara cin nasara, arna sun ja da baya, da suka ga ganima na ana ansa ana ɗauka ta hakan ga, sai suka rabu biyu. Galibi suka ce to mu sauka, suka ce a'a. Annabi ce ko an ci sauka, ce a'a. To ga ganima ana a taƙaice dai aka kai ƙarshe aka rinjaye aka sauka.
A wannan lokaci Khalid bin Walid shi an runduna, jagoran kwamandan wannan runduna, shi ko ya bai ta bayan dutse yawa musulmi ƙawanya. To aka kawo sanadiyar kariyar musulmi a wannan kai tsaye, Allah ya ba kahirai nasara akan musulmi. To bayan wannan shine Allah yake gaya mana abin da ya faru a kai. Dalilin da ya kawo musu wannan nasara, kuce wannan nasara, saba mu annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda an taru da mahasan duniya da mahasan Allah. Allah ka ba mu ikon son ka na gaske. Allah ta'ala ce wala qad sadaqakumullahu wa'adahu, haƙiƙan Allah ya taimaka muku, ya cika muku alƙawalin da yayi, ya gaskata sa. Istahsunahum bi iznihi, sanda kuka yaƙi arna kuka ga nasara ga hannu da izinin Allah. Hatta idza fashiltum, har yayin da kuka wace, wa tanaza'tum fil amr, kuka ɗora jayayya ga al'amarin manzon Allah game da barin wannan dutse. Wa asaitu min ba'd ma arakum ma tuhibbun, kuka saba ma umarnin annabi bayan kun ga sashen abin da kuka gani kuka so, nasara ta samu, ga ganima ana gudu ana bari. Allah ce minkum man yuridu dunya, cikin masu imanin da suka tai akwai wanda ya tai da niyyar da duniya, ganima tai a samu ya zo gida da kayayyaki haje haje. Wa minkum man yuridu al-akhirah, cikin ku masu imani akwai wanda lahira a gaba ne, shi abin da ya zo a ci nasara ko da zai mutu. Summa sarafakum anhum liyabluwakum, sai Allah ya juyar da waɗannan makiya zuwa gare ku dan Allah ya jarraba ku a gaba masu imanin gaskiya, wane ne mara imani daga cikin ku. Wala qad afal ankum, amma ku sani dai Allah ya himu. Magana ta ƙare. Kuskuren ma da aka yi, Allah ce ta wala qad afal ankum, Allah ya himu ku. Mi an magana ka? Wallahu dhu fadlin azim alal mu'minin, Allah ma a ci amma abuci falalana ga masu imani. Allah ka yi mana falalarka. Wala qad nasarakum Allahu wa'adahu, haqiqan Allah ya gaskanta muku alƙawarin sa bin nasar da baku nasara. Nasarakum alaihim, Allah ya taimake ku akan su, hatta walaukum afatukum, har kuka dora juyar da bayan su, wa dafaqtum fihim qatalan, kuka biyo ta bayan su kuna kashe su, hatta saraftum sababan li anfusikum, har kuka zamo kuka juyar da wannan nasara ga hannunku dalilin kanku. Wa auna li a'da'ikum, wannan sai zan taimako ga maƙiyanku, alaikum akan ku. Falamma hasala minkum fashala, da aka samu rabuwar kai gare ku, wa huwa dha'ifu wal khur, shine rabuwar abin nan rauni da samun haɗin haɗuwar kai, wa tanaza'atu fil amr, kuka ɗora jayayya ga al'amari, wasu na cewa a tai, wasu ce a'a ka a tai. Allazi fihi tarku amrillahi, wanda barin umarnin Allah na bi ikhtilafin da aka samu haɗuwar kai, wa adamu ikhtilafi, abin da aka so rashin haɗu sabanin ku, wa ikhtilafi kun saba juna. Wa min qa'ilin, akwai mai cewa nuqimu fi markazina, mu tsaya nan inda muke, inda annabi ya tsaye da mu, Allah zai ja'alna fihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, inda annabi ya tsaye da mu. Wa min qa'ilin, akwai mai cewa ma maqana fihi, ba abin da annabi ya tsaye mu wanga illa kawai wannan akan yaƙi na, wa qad hazamal adu, to makiya sun tarwatsa, me ya rage masauka? Walam yabqa abin al mahzur, babu wanda ya tsaya ya karɓi uzurin da ya kamata ya riƙa. Fa asabtum rasula, kuka saba ma annabi sallallahu alaihi wasallam, wa taraktum amrahu, kuka bar umurnin manzon Allah, min ba'di ma arakum ma tuhibbun, bayan Allah ya gwada muku abin da kuke so na nasara. Wa huwa khidlan a'da'ikum, tabe wa makiyanku, kuna son hakan ga. Li'anna alwajib ala man an'ama Allahu alaihi, domin abin da a wajibi ga wanda Allah wa ni'ima, bima ahabba, ga abin da ya so, a azama min gairihi, yahi na jin daɗi he da waninsa. In ka ga masoyinka ya shiga cikin farin ciki, to jin daɗin da kai haka hishi. Fal wajibi hadhihi hala khususan, abin da ku a wajibi cikin wannan hali da ake ciki yanzu, ga ku ga mutuwa ga maƙiya, fi gairi ha umuman, da kuma kowane irin hali na duniya kake ya kai mai imani, ittisali amrillahi, kullum ka zama mai riko da bi umarnin Allah, wa rasulihi, da bi umarnin manzon Allah. Sai Allah ya ce minkum man yuridu dunya, akwai wanda ya zo yana buƙatar duniya, wa hum alladhina ahabba lahum hadha ma awjaba, wannan shi na ya sa yayi abin da ya kaso na abin da ya gani, na abin da ya wajaba gare shi na sauko don abin da ya kaso. Wa minkum man yuridu al-akhirah, a cikin ku akwai wanda lahira a gaba ne. Wa hum alladhina, su ne suka ce ilzamu amra rasulillah, mun lazumtu ga abin manzon Allah, wa sabbatu haythu amaru, su tsayi suka tabbatu inda an kabarce su. Summa sarafakum anhum, Sai Allah ya juyar da makiya zuwa gare su. Ba'da ma wajadat al hadhihi al-umur minkum, bayan an samu wa'annan al'amura gare ku, sarrafa Allahu wujuhukum anhum, sai Allah ya juyar da fuskar su gare ku. Wa sara al-wajh al-adu ankum, sai Allah ya ta fuskar makiyanku akan ku. Ibtila'a min Allah lakum, Allah ya ba da nasara ga makiya akan ku don Allah ya jarraba ku. Wa imtihanan, idan wata kuma wata jarabawa gare ku wadda za a gane li yabayyin al-mu'minu min al-kafir, wane ne kafin mu'minin gaskiya. Wannan tarwatsawa tana sa hija da baya daga kahiri wanda dama ba shi abin da ya ba ƙarfin imani kashi ba, shi ya ɗauki tun da kace na Allah komai kace Allah baka sa'a. Wa da'i, wane ne mai da'a min al-asi daga mai sabo. Wal yakfir Allahu ankum bi hadhihi al-masiba, kuma Allah ya jare ku ya kuma su imani dan ya karkare muku dalilin wannan jaraba da ka ku ta wannan masiba, ma sadara minkum, abin da ya faru gare ku na kuskure. Wali hadha qala, don haka Allah ce wa laqad afa ankum, ya kuma su imani ku sani Allah ya muku afuwa ya yi muku. Wallahu zu fadlin alal mu'minin, Allah ma abuci falalana ga masu imani, zu falal azimin alaihim, Allah ma abuci falalana mai girma ga masu imani. Haisu manna alaihim bil islam, ta yadda Allah ya musu baiwa da wannan addini. Allah ka kara mana baiwa da wannan addini. Wa hadahum li shara'ihi, ya shirye da bayansa ga shari'arsa. Wa afa anhum sayyi'atihim, kuma kurakuran suka yi Allah yake yahe musu suwa. Allah ka yahe mana kurakuran mu. Wa asabahum ala musibatihim, yake sa musu musibiu akan abin suka aikatawa na kurakuran su. Min fadlihi alal mu'minin, fallasa ga masu imani ya karkare musu zunuban su. Allah ya qadaru alaihim khairan wala musiba, Allah bai kadara musu wani alkhairi ko ta musiba illa kana khairul lahum, sai face alheri na. Kamar yadda manzon Allah yake gaya musu, yake cewa in masu mai imani shi lamarinsa akwai shawa, in ya samu alkhairi shakara ya gode ma Allah, sai Allah ya ba shi lada. Wa in asabahu darra, in masiba ta samu mai imani sabara ya hankuri, fa kana khairan lahu, sai zama alheri ba shi lada. Fa in asabahum sarra'a wa shakaru, sun masu imani idan farin ciki ya kama su sai su godiya ga Allah, jazahum jaza'a shakirin, sai Allah shi musu godiya, godiya masu sakayya masu godiya ga Allah. Allah ka saba cikin masu godiya gare ka. Wa in asabahum darra, idan masiba ta kama mai imani sabaru sai su haƙuri, jazahum jaza'us sabirin, sai Allah kuma yi musu sakayya sakayya masu haƙuri. Kaga babu inda ka tabe kenan. Allah ta'ala ka samu dace, abinda ka isa ba Allah ta'ala ka ba mu ikon aiki da shi, ka karɓa muna kurakuri, Allah shiga mata ba mu ikon gyarawa, bukatun mu kana da manya Allah shi biya muna, haɗuwa mu daga mu Allah ka sanya mata albarka, Allah ka yi mana kowace irin damuwa da kowane irin kunci da muke ciki a wannan ƙasa. Allah ka kawo dukkanin alkhairi, ka kawo mana shugabanni masu tausaya mana, masu jin kanmu. Allah duk dan baran da ka sa shi fawa da jinin mu, Allah ka anshe mana mulki garai, ka kawo mana abin da alkhairi duniya mu da lahirar mu a wannan ƙasa. Allah ka kawo mana alkhairi, ƴan uwanmu da ba su da lahiya gida da asibiti Allah.